بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka, kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Yau muna Alhamis 22 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 4 shekara 2023 miladiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunufanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, shin ya tabbata a sunna cewa in mutum ya samu sallar asuba jam'i ya zauna a cikin masallaci yana zikiri har lokacin da rana ta fito ya yi sallar walha? Malamai suna bayani akan cewa ya sami rabin ladan wanda ya yi umara. Malam, a shari'a menene ingancin wannan magana? Abin da ya ce kenan. To akwai hadisi tabbas ya tabbata wanda Imamu Tirmizi a cikin sunan ɗinsa ya rawaito, kuma galibin malaman hadisi sun inganta hadisin kamar su Sheikh Ahmad Shakir da Imam Allama Albani rahimahullah sun inganta hadisi ɗin, da kuma waɗansu ruwayoyi wanda Imam Muslim ma ya rawaito su. Amma dai wancan ruwayar ta Imamu Tirmizi ta fi fito da magana mai kamar wacce kai tambaya a kai, cewa wanda duk aka yi sallar asuba ya zauna a masallaci ya ta ambatan Allah har rana ta fito ta daga, ya tayi na fila raka biyu, to kamar ya je aikin haji da umara ne. Kaga akwai ƙari akan abin ma da kace kenan, kamar ya je yayi mene? Aikin haji da umara a wannan ruwaya din. Amma ko wasu ruwayoyi da suka zo da iya umara, to wannan ruwaya da ta zo cewa da aikin haji da umara, kuma hadisin ya inganta. In ka zance kamar kayi kaza, bi ma'ana girman ladan ya kai haka, amma darajar da matsayin ba ana nufin ɗaya ba ne. Wannan akwai tattauna tsakanin malamai dangane da a faɗi wani nau'in ibada ya inganta a ce kamar kayi kaza, a yi tashbihinsa da wani nau'in ibada, ko da kuwa baka kai darajar wancan abin da aka shabbaha zuwa gare shi ba. Na san magana ce mai tsayi da malaman usul suke tattaunawa. In aka shabbaha wani abu, yana nufin wannan da aka shabbaha ya kai wanda aka shabbaha din, ko kuwa a'a kamar hakan ne wajen daraja amma bai kai shi ba. Amma hadisi ya tabbata, gaskiya ne. Sai wanda yake cewa bayan ya yi sallama yake cewa, ya ce assalamu alaikum, ya ce shin akwai wata alama da ake gane daren Lailatul Qadar, kuma idan mutum ya gani me zai faɗa? Tabbas akwai alama. Akwai hadisi wanda ya tabbata, a duk da wasu malamai sun ce hadisi ne mawquf. Abdullahi bin Abbas yana cewa in har daren Lailatul Qadar ne, rana za ta fito babu zafi da yawa a wannan ranar. Kuma shi ma hadisin ya inganta, gaskiya ne ya inganta. In dai ban manta ba, Imam Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin da ya rubuta akan yadda manzon Allah ya yi azumi ya kawo waɗannan hadisan, ya yi bayaninsu. Kuma galibi malaman hadisi sun inganta wannan hadisi cewa yanayin fitowar rana za ta buɗe kamar yanayin tasa haka, kamar kwano na cin abinci, irin plate na cin abinci haka. Kuma tabbas hadisin ya inganta. Amma sauran alamomin da ake faɗi galibi ba hadisai ba ne, tajariba ne. Malamai ne irin su Imamu Tabari suke cewa an gwada da yawa wanda suka ga daren sun ga alama mai kama kaza kaza.
Daga ci kamar alama yayyafi na ruwa, ko kuma gari ya shiru ba za ka rinka jin motsin mutane ba, ko tsuntsaye ko makamantan haka. Amma maganar cewa mutum zai ga gini ya faɗi ko zai ga wata cinya ta faɗo ƙasa kar ya ji tsoro ko kaza kaza, wannan kawai ma anzalallahu biha min sultan. Wancan dai tabbas akwai bayanai da yawa na malaman sunna, malamai da duniyar musulunci ta yadda malaman sunna ne, sun yi magana akan wannan matsala ne. Idan kuma mutum ya gani sai ɗauki hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce ya Rasulullah, idan har na dace da ganin daren Lailatul Qadar me zan ce? Sai ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. In ka faɗi wannan shine abin da hadisi ya tabbata. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum malam, ni ne na ba da jinginar gidana da nake ginawa bisa matsuwa, sai aka min sharaɗin dan me da kuɗin jingina bayan kamar wata 6. In kuma na gaza maidawa to zan rinka ba da ladan da na karɓa 50,000 bayan kowanne wata har zuwa ranar da na maida masa kuɗinsa. To malam, mai hukuncin wannan? Wannan riba ne, wannan riba ne gaskiyar magana. Dama ka'idar musulunci babu sabanin malamai, ana samun riba ta hanya guda biyu. Ko a samu riba ribal fadal, riba na ƙari, a ƙara ma wani kuɗi, a baka bashi, a baka loan sai a ƙara ma kuɗi. Akwai kuma riban nisa, wannan na jinkiri ne, ka yi jinkiri baka kawo abu ba, to sai a ce jinkirinka to an ƙara ma kaza. A jahiliya wannan shine hanyar da suke cin riba. Daga baya ne sai riban ta buɗe ƙarƙashin wannan mas'ala ɗin guda biyu. To shi yasa duk wanda ya baka bashi ko kuka yi wani ciniki, bari mu fara da bashi, sai ce naira 500 na baka bashi, sati mai zuwa zaka kawo mu. A ƙa'idar shari'a shine sati mai zuwa yana kawai ka kawo mai 500, ba ƙarin ko naira 1 a sama. Amma ranar da ya sa ma sharaɗi ya ce zan baka bashi na, amma ranar da zaka kawo za ka ƙara 500 ɗin nan, za ka ƙara naira 50. Kun ga wannan 50 ɗin riba ce. Ina fata an fahimta. Wannan ba wani sabanin malamai, kar ma wani ya fara tunanin maza ba kaza, maza ba kaza, a'a, wannan ittifaqan riba ce. To idan kuma ya ce a ga wannan abin in ka ɗauka, in ka ƙara kwana ɗaya za ka kawo kuɗi, in baka ƙara ba ka kawo yadda na baka. To in baka ƙara ba ka kawo shi kenan baka cire ba, amma kana ƙara in ka bashi ita ma riba ce. Da dogon bayani wanda malamai suka yi a fiqhun mazhab na Malikiya, musamman Risala, a cikin Kitabul Buyu'a, malamin yayi ƙoƙari sosan gaske wajen bayani dangane da abin da ya shafi wato riba din. To kaga wannan ya zama riba. Amma da matsayar iya kawai jingina ne, arrahanu, akwai jingina a musulunci. Duk malaman fiqihu sun yi rubuce-rubuce, akwai kuma hadisai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihin sama shi ma ya taba ba da jingina. To shi jingina akwai shi a musulunci. Inda jinginan ne sai a ce wannan babu laifi, amma mujarradin cewa har sai ka ƙara wani abu, to wannan ya zama laifi. Wannan ya ce assalamu alaikum, don Allah malam a taimaka mana bayani akan waɗannan abubuwa guda biyu, halwa da ittikafi, tare da falalarsu. To gaskiya ni a iya gwargwadon fahimta ta da bincike na, abinda na san ya tabbata akwai shi shine ittikafi ga nassin Qur'ani da hadisai ingantattu. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kaga wannan nassin Qur'ani ne. Ga hadisai kuma manzo Allah ya yi ittikafi, sahabbai ma sun yi ittikafi, kuma ya ba da umarni a yi ittikafi. Babu da mushkila akan wannan. Amma halwa akwai maganganun malamai mai yawa akai. Galibi idan ka ji magana halwa yana faruwa ne a al'ummomin da suka zo kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji cewa wane ya je jeji yana ta ibada, zaka ji wannan shine halwar da ake magana. Sai kuma zuwan musulunci, galibin sufaye da zuhad, yan zuhudu, zaka same su da wannan al'ada ko ɗabi'a na warewa sita nau'in ibada da sunan suna neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma shi suke kira halwa.
Kuma ƙarƙashin wannan za ka iya samun abubuwa da yawa wanda suka saba da shari'ar Musulunci, ba ma hukuncin halwa ba tukuna, abubuwan da ake ɗabbaƙawa za ka samu da yawa wanda suka saba da shari'ar Musulunci. In ma akwai wanda suke halwa ɗin ake ganin babu laifi, to abin da ake ɗabbaƙawa kuma daga ba za ka ji abubuwa ne masu ban tsoro, wanda babu ma lokaci da za mu yi dogon bayani dangane da wannan. Amma dai ni a iya bincike na ban ga babuka ko ban ga hadisai da suke ƙarfafa mutum ya je ya wannan halwa ɗin ba. Sai dai ana samun malaman sunna su ma suna furici da kalmomin, kamar waɗansu kalmomi na ilmul kalam za su faɗe su ba su ganin sa aibu. To haka ana furta kalmar halwa ɗin, halwa ɗin haka. Misali kamar Shekul Islam Ibn Taimiyya yana furta kalma ɗin lokacin da aka tsare shi a kurkuku, yana cewa idan kun kulle na kurkuku, yake ce asijin halwatun, haka yake cewa, ko halwatun, in kun sa na a kurkuku zai zama kamar na halwa ne. Kun ga yayi amfani da lafazin kenan, kamar na halwa ne in gaya wa Allah damuwoyina. Ya ce kuma wa katali shahada, in an kashe ni kuma na yi shahada. Ya ce kuma idan aka tsare ni ya zama siyaha, ya zama kamar na je yawon shaƙatawa ne. Kaga wannan lafazi ne yake amfani da shi saboda sabo da amfani da kalma din a lokacin. Kamar kalmar tasawuf ne, kun ga kalma ce baƙuwar kalma, baƙuwar kalma ce, ba kalma bace wanda lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake amfani da ita, ba istimalinta. To amma kuma haga har malaman fiqihu da sauran malamai suna amfani da kalmar tasawuf din. Kamar Shehu Usman Dan Fodiyo a littafin sa Ihya Sunna wa Ikhmad Bid'a Shaytaniya yana da babi da ya magana akan tasawuf. Akwai wasu malaman da suka yi magana akan tasawuf, zaka ji sunayen wasu mutane a ce wani sufi ne ko kaza kaza kaza, amma baya hana malaman suna su yi mu'amala da su da kyakkyawar mu'amala, in ba mutum ya kawo da abubuwan da suka zama ko ana gana akwai kafirci ko kuma bid'a wadda take mukaffara ko makamantan haka. Wannan shine kawai gwargwadon abin da zan faɗi, amma na fi samun bincike akan itikafi. Sai dai duk da haka wannan baya hana ɗalibi ya ƙara faɗaɗa bincike, musamman manyan malamai da suka ƙoshi da karatu. In an tambaye su ba mamaki za su yi bayani fiye da wanda na yi ɗin nan, akwai tunanin kuma su yi haka ɗin. Wannan shi kuma mai tambayan nan kawai zai yi haƙuri ne, kawai ya yi ta zuba turanci ne a tambayar tashi. To kuma kaga mu muna jin Hausa, inda a ce shi baya jin Hausa ne ya rubuta da turanci sai na amsa mai, kuma ya yi ƙoƙari. Amma da za a ɗauki wanda ya karanta linguistic a ce to ga takardar nan muna so ka mata fashin baƙi, to in ya yi sa'a za a ba shi 30 over 100, saboda it contain a lot of grammatical errors. It's very mysterious letter. I don't know how to explain the way how he has written the paper, saboda ga ya fara bayanin haka yana da sha'awar turancin, amma kuma sai ya rikita abubuwan sosai. Na fata an fahimta. Amma ya yi ƙoƙari. Sai dai kawai abin da ake so nan gaban mutum zai rubutu ba sai ka yi ta zubo waɗannan kalmomin ba a harhaɗe, wancan ta haɗe da wancan. Misali ka ce "Peace be upon you, my teacher." You see, ka gani yaushe na zama your teacher? Kuma kaga akwai bambanci tsakanin a teacher da kuma an Islamic scholar. Na fata an fahimta. Amma ga yayi ƙoƙari ai ko. Sannan "I will had a question", wannan ma haga is very wrong, saboda had a grammar ba ta zuwa sai abin da ya zama past perfect tense. Past perfect tense bai zama I had, I would, ba za ka sa past tense a nan wurin ba. I having a question is okay, kawai sai kai tambayar ka. To kuma sai zama kaga wannan kenan, will you triedly, I don't know there is a word triedly, babu. "Will you answer me my question" is more better than to say "Will you triedly to explain." Kuma kaga wannan shi ma is very wrong. Sannan kuma sai zama the Muslim Ummah with about the following words ko kuma words, sai ce wa rafi'uka ilayya, har zuwa dai ƙarshe haka. To wannan ya kamata nan gaba a kiyaye. In za ka yi turancin kawai sai ka yi ɗan kaɗan kawai, sai ka ce ga wasu tambayoyi nan, in ba ka jin Hausa ne sai na amsa ma da turanci. To wannan ma sai ƙara yin bayani kuma a yi bayani akan Ashura and doing some Muslims umma kaza kaza. Ga wannan ban san yadda za mutum ko Mungo Park ne ya fassara wannan abin ɗin ba. Doing some Muslims umma Kaza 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 kaza, more explaining. Kaga turancin duk bai ba. I don't know what do you want to explain here about this. Ka gani, this, but and, ka gani haka dai ka hada. Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, will you do it? Kaga wannan duk gaba. To sai ne gudun, kaga wannan kamata ya ce turancin dan primary 5 ne haka. To shi in yayi wannan, kaga za a mai uzuri. Amma ko da wasa kan na samu labari wanda ya rubuta mu wannan dan secondary school ne, ba na so in ji wannan labarin gaskiya, ba na so in ji. Ina so in ji kawai dan primary 5 ne ko 4 ya rubuta wannan, to yayi ƙoƙari. Amma dan secondary school, kar ko da wasa ya gaya mun ya ce shine ya rubuta wannan. Saboda haka idan saboda turancin akwai ban mamaki ƙwarai da gaske. Eh, bai kamata a yi wannan turancin ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka in ma yana sha'awar tambayoyi da turanci, muna da program da za mu fara yi da Ruhul Islam da turanci bayan sallah insha Allah. So sai ya rinka aika tambayoyinsa da turanci, kuma Allah da za a ba shi amsa. Allah ya sa mu dace. To, tafsiri na Alkur'ani mai girma, za mu tashi a aya ta 21 ne ko da biyar ne? Aya ta 25. Wa ma kana salatuhum inda albaiti. Kaga wurin ko baka buɗe wurin ba mala. 25, bismillah.
أعوذ بالله
Ko 35 ne? 35 ko? To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah yana magana dangane da kafiran Maka. Dama Allah ya bayanin cewa suna taruwa a Ka'aba suna ibadarsu. Sai Allah ya ce wa ma kana salatum indal baiti illa muka'an. Babu abin da suke ko wannan nau'in sallar tasu a wannan ɗaki na Ka'aba ba komai ba ne face kawai ihu. Muka'an shine ihu, suna tasfir ne kawai, suna ihu ne da bakinsu. Wa tasdiya, sannan kuma suna tafa hannayensu. Kun ji abin da suke yi, kamar yadda kaga dai Kiristoci suna yi a coci. Kaga abin da suke a ibadarsu a coci shine daga dukan hannunsu suna tafawa, sai mai kuma yawa haka, sai daga murya dai su ta abin nan da sauransu. Wannan galibin Kiristoci, sai kuma rawa haka. Kuma bana jin Kirista zai ji wannan magana ya ce ai an gaya mai magana da ba haka ba. Hakan yake yi. In ma yana yin wasu bayanai, to abin da ya zama identity na ibadarsu shine, symbol na ibadarsu shine za ga suna rawa, za ga kuma suna daga murya, sannan kuma za ga suna tafa hannayensu, sannan kuma in sun samu dama za su samu badujala su buga. Duk suna yin waɗannan abubuwa. To wannan shine abin da suke a ibadarsu. To su ma kafiran Maka sai Allah ya zarge su da cewa ba abin da suke yi na sallar tasu a wannan ɗaki na Ka'aba sai dai ihu da kuma tafa hannayensu. Shi yasa akwai hadisai da yawa ba a so musulmai su mai da ɗabi'a na tafa hannu. Na fata an fahimta. Ba burgewa ba ne da an zo an yi wani abu na addini mutum ya tafa hannunsa, ba a buƙatar haka. Sai dai ka yi kabbara, amma ba ka tafa hannu ba. Galibi Turawa ne suka kawo tafa hannu. Idan wani ya lecture ko wani bayani, sai a sa hannu a tattafa mai, aka ce "Clap for him", sai a tattafa mai. Har ma yara ƙanana duk an koya musu a makarantu da sauransu haka. Amma asali kaga ba al'ada bace ta al'ummar musulmi, al'ada ce da aka are ta har ma ta ba al'umma din haka. Ana so shi musulmi aka yi abin da ya ba da mamaki ya zama kabbara yayi. Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfuruna. Ku dandana azaba dangane da abin da kuka aikata, wato na kafirci. Sai Allah yake cewa na'am.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Na'am.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Innal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta, ko lalle waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyoyinsu, liyasuddu an sabilillahi, dan su kange mutane su hana su fahimta addinin Allah. Fasayunfiquna, ha Allah subhanahu wataala ce da sannu za su ciyar da dukiya din. Summa takuna alaihim hasratan, Sannan kuma wannan ciyarwar ta zama musu asara, summa yuglabuna, sannan a rinjaye su kuma bayan sun ciyar din. Sai Allah ya ce wallazina kafaru ila jahannama yuhsharuna, waɗanda suka kafirta kuma za a tada su wato a cikin wutar jahannama. Malin yake cewa hiya ammatun wa in kana sababu nuzuliha khassan. Malin ya ce wannan aya din ta game dukkan wani wanda yake ciyar da dukiyarsa don ya rusa addinin Allah a kowane zamani, a wancan zamanin ne ko a wannan zamani. Duk da kuma tana da dalili na saukar, wato ma'ana su kafiran Maka ne suka nace suna ba da kuɗi sosan gaske wajen hana a gane da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma da yake malaman ulumul Qur'an suna da wannan ka'ida, ana itibari ne bi umumin lafazi la bi khususi sabab. To wannan yasa shi ma malam sai yake cewa za ta haɗe dukkan kowane zamani da kuma kowaɗanne irin nau'in mutane waɗanda suke ɗaukar dukiya su bayar saboda su hana mutane su gane addinin Allah. Faqad akbara ta'ala annal kuffara yunfiquna amwalahum. Allah yana ba da labari cewa kafirai suna cire dukiyarsu li yasuddu an ittiba'il tariqil haqqi, dan su hana mutane bin tafarkin gaskiya. Fa sayaf'aluna dhalika summa tadhhabu amwaluhum, za su aikata haka kuma dukiyar za ta tafi. Summa takuna alaihim hasratan ay nadamatun haisu lam tujad shay'an, za su yi nadama kuma ba za su samu buƙatar su ba. Li'annahum aradu idfa'a nurillah, dan sun so rufe hasken, wato hasken Allah, wa zuhura kalimatihim ala kalimatil haqqi, kuma su ga sun hana bayyanar kalmar, wato ko kuma su ƙoƙarin bayyana kalmar su akan kalmar gaskiya. Wannan shine abin da suka tsara. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiruna. Allah ya alƙawarin zai cika hasken sa ko da kafirai ba sa so. Wa nasiru dinihi, Allah zai kuma taimaki addinin sa. Wa mul'inu kalimatihi, kuma zai bayyana kalmar sa. Wa muzhiru dinihi, zai bayyana addinin sa ko ya dora shi ala kulli dinin, akan kowanne addini. Fa hazal kizyu lahum fid dunya, wannan za su samu kaskanci a duniya. Wa lahum fil akhirati azabun nar, kuma gobe lahira suna da azabar wuta. Faman asha minhum ra'a bi ainihi wa sami'a bi udnihi ma yasu'uhu, duk wanda ya rayu cikin su zai ga abin da idansa baya son gani na bakin ciki, musulunci zai ƙarfi. Wa sami'a bi udnihi ma yasu'uhu, kuma zai gani ko zai ji da kunnensa abin da zai munana mai. Wa man qutila minhum aw mata fa ila al-kizil abadi wal azab sarmadi. Malam yake cewa duk wanda aka kashe shi a cikin su kuma ko ya rasu, to zai ga kaskanci na har abada da azaba mai dorewa wacce babu yankewa. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗi dangane da masu ciyar da dukiyansu, wanda ko a wannan zamanin ma kun ga abubuwan da suke, yadda suke kashe kuɗi, musamman waɗannan Amerikawa ɗin nan, in ka ga yadda suke kashe kuɗi wajen faɗa da addinin musulunci, abin zai baka ta'ajibi ƙwarai da gaske, sosan gaske. Kuɗi mai yawa suke kashewa wajen ɓatar da matasa, ɓatar da 'yan mata, cusa waɗansu miyagun aƙidu, wato ɗaukan nauyin wasu mutane su yi ta ɓarna, ga dukiyar kuma akwai ta. Amma duk da kaga ba sa nasara, sai sun kashe kuɗin mai yawa, sai ga kuma al'umma sun fahimci addinin musulunci. Daga nan sai Allah ya ce mai na
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا.
Na'am.
فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Na'am.
أولئك هم الخاسرون.
Allah maɗaukin sarki ya ce liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib. Allah yayi haka ne ko yana bari kafirai su ciyar da dukiyoyinsu ne, dukiyoyinsu don faɗa da addinin musulunci, don ya tantance, don Ubangiji ta'ala ya tantance wanda yake munafiki da wanda yake kafiri. Alkabis a nan malaman tafsiri suka ce wanda yake munafiki, wasu kuma suka ce alkabis shine kafiri, at-tayyib kuma a nan shine mumini. Kaga an isti'aran kalmomin kenan. Akwai malaman tafsiri da suka tafi akan haka, shi yasa ma wasu da dama suna ganin wannan lamul ta'alil ne, liyamiza Allahu al-kabisa min at-tayyib. Allah ya haka ne dan ya bambance tsakanin kazanta da abu mai tsarki, tsakanin kafiri da mumini, ko tsakanin munafiki da mutumin kirki. Wa yaj'al al-kabisa ba'dahu ala ba'din, sannan sai Allah subhanahu wataala ya dora wannan kazantar ko waɗannan kafiran akan sashi akan sashi. Allah yake cewa fayar kuma hu jami'an, sai ya gwama su gaba ɗayansu, ya turmushe su ko kuma ya wato ya karya su gaba ɗaya. Abinda ake nufi a nan wurin shine Allah subhanahu wataala wato sai ya gwaggwama su kazantar kan kazanta, duk sai ya ruguza su. Fa yaj'aluhu fi jahannam, sai sanya su a wutar jahannama. Ulaika humul kasirun, waɗannan su ne wanda suka yi asara. Shi yasa malam yake cewa A nan gurin wasu malamai sun ce fa yamizu ahlas sa'adati min ahli shaqa, wato sai Allah ya yi haka ne dan ya bambance tsakanin wanda suka dace za su yi ga aljanna da waɗanda suke sun tabe. Wakila yamizul mu'mina min al-kafir, wasu malaman suka ce a zai bambance tsakanin mumini da kafiri. Wa hadha yahtamilu an yakuna hadha at-tamyizu fil akhirah. Akwai malaman ma da suke ganin wannan a lahira za a yi, ba a nan duniya ba. Masu wannan fahimta sun kafa hujja da wasu ayoyin Alkur'ani kamar cikin surati Yunus, inda Allah subhanahu wataala yake cewa summa naqulu lil ladzina ashraku makanakum antum wa shurakaukum.
ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم.
Fazayyana.
فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Summa naqulu lil ladzina ashraku, ranar kiyama za mu ce da waɗanda suka yi shirka, makanakum, ku tsaya a nan gurin naku, antum wa shurakaukum, ku da wanda kuka yi musu shirka din. Fa zayyana bainahum, sannan sai mu rabe tsakaninsu. Kaga wannan ana nufin gobe kiyama kenan. Sannan su waɗanda aka yi musu shirka din za su ce ma kuntum iyana ta'buduna, ba mu ka bauta ma ba. Ranar za ga ana jayayya tsakanin gumaka da kuma mutane din, duk da gunki baya magana, ranar Allah zai sa yi magana. Ranar za ga ana kuma jayayya tsakanin shugabanni da talakawa, inna adana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila.
وقالوا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل.
Za su ce a wannan rana, wa qalu, za su ce rabbana
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Ranar talakawa za su zo su jayayya da shugabanni suna cewa inna adana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Allah, waɗannan fa mutane, wannan rana mun bi manya-manyan mu ne da shugabanninmu suka batar da mu daga tafarkin Allah. Za ce rabbana atihim dhifaini min al'azab wal anhum la'anan kabira. Allah, ka ninka musu azaba ninki biyu, sannan ka kuma tsine musu tsinewa babba. A wata ayar ma Allah zai ce likullin dhifin, duk zai ninka musu azaba.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah ya ce dukkan ku zan ninka muku azaba, walakin la ta'lamuna, sai dai ku ne ba ku sani ba. Haka nan za a zo a yi jayayya tsakanin talakawa da shugabanni, iz tabarra allazina
تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah yake cewa ranar za a samu jayayya tsakanin shugabanni da talakawa, wanda a ƙarshe dai
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratan
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
wa ma hum bikarijina. Wato Allah yana da tausayi, dan karka je gabansa kai nadama, duk yana gaya ma abin da zai faru. Za ga shugabanni sun zo suna jayin da talakawa, suna cewa wallahi law anna lana karratan, da muna da komowa duniya, lanatabarra'a minkum ne ko minhum, lanatabarra'a minhum, da mun musu tawaye, kama tabarra'u minna, kamar da suka mana tawaye. Za su faɗa haka su ce wallahi da Allah zai ban mu koma duniya, yadda yau ɗin nan kuka nuna ba ku tare da mu, mu ma da mun muku tawaye kamar da kuka mana tawaye. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratan alaihim wa ma hum bikarijin minan nar. Allah ya ce haka zan nuna musu wato ayyukansu asara suka yi, kuma ba wanda zai fita daga wuta daga cikin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Isa kada ka yi da dan uwa musulmi ka sai da lahirar ka saboda duniyar wani. Ka natsu, ka zama mai hankali, mai natsuwa, dan ka san muhimmancin rayuwarka. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗi a cikin suratul Rum. Nan ma Allah ya kawo yawma taqumu sa'ati yawma idin.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Ranar da kiyama za ta tashi, Allah ce yawma izin, a wannan rana, ya tafarraquna, ranar za a rabe tsakanin mumine da kafirai, za a rabe. Shi yasa wannan rana ta kiyama rana ce da Allah yakan ce bayi su rabu. A cikin surati Yasin Allah ya ce zai ce wamtazul yawma.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Allah zai ce ya ku mujrimai, wamtazul yawma, a wannan rana ku ware. Wato idda za a haɗu a cakuɗe. A Sheikh Muhammad Hassan da ya rubuta Ashratu Sa'a, alamomin tashin kiyama, ko kuma Ahdasun Nihaya wa Nihayatul Alam, ya kawo dogon bayani dangane da wannan mas'ala. Farko za a tashi gaban Allah duka a cakuɗe, duka kawai za a ga mutumin kirki kusa da kai, mutumin banza kusa da kai, gashi nan dai da a cakuɗe. To za a yi wani kira, Allah zai wani kira akan cewa kowa ya ware. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin da za a ware kawai zaka ga duk inda ka gwaiga, in kaga ka shiga cikin mutane bayin Allah na gari, to ka gode wa Allah, abu zai yi kyau kenan. Amma idan kaga ka kasa warewa cikin mutanen kirki, ka shiga cikin mabarnata, to abu ya ɓaci. To haka za a ga ranar kiyama ahwal ne, tana da yanayi ne kala kala, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To galibin malamai sun ce wannan lamul ta'lil ne dai. Wannan akwai dogon bayani, wannan kuma yawanci ɗalibai sun fi fahimta wannan matsala din, wato dangane da abin da ya shafi wannan lamun da Allah ya ce liyamidallahu al-kabisa min ad-dayyib. Wasu suka ce lamun din tana da hukunci irin na fa'us sababiyya, amma galibi malaman nahawu suna ganin lamul ta'lil ne, kamar ka ce ne ji'tu huna li ata'allama, ko kuma ka ce kai ata'allama, amma ka ce li ata'allama kaga wannan lamul ta'lil din ne. To shi sa na ma malamai suka ce yana nuna kenan gobe kiyama ne Allah subhanahu wataala zai ware waɗannan bayin Allah din, waɗannan mutanen kirki, waɗannan kuma wato mutanen banza. Allah ya kare mu. Daga nan sai Allah ya ce mi?
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Wato hikima sai Allah, ka ji Qur'ani fa magana daki daki. Qul lil ladina kafaru, sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya mu waɗanda suka kafirta, in yantahu, idan suka hanu suka daina kafircin su, yughfar lahum, za a gafarta musu ma qad salafa, abin da ya gabata na abin da suka aikata na kafirci. Kaga wannan akwai tausayi na Allah madaukakin sarki. Ka gaya musu duk wanda ya daina abin da yake na kafirci, za mu yafe mai abin da ya aikata. Wa in ya'udu, idan suka dawo suka ci gaba da kafirci, faqad madha sunnatul awwalina, lalle sunnan waɗanda suka gabata na farko ta gabata. Menene sunnan waɗanda suka gabata? Shine Allah yakan kama su ya halakar da su. Saboda haka su ma waɗannan idan sun ce za su ci gaba da kafirci, to Allah subhanahu wataala wato zai kama su kuma zai halakar da su da wannan kafircin nasu da wannan barna da suka aikata. Kamar yadda ya zo cikin hadisi ingantacce daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahsana fil Islami lam yu'akid bima amila fil jahiliya. Wanda duk yayi aikin kirki a musulunci ba za a kama shi da barnar da yayi a cikin jahiliya ba. Wa man asaa fil Islami ukida bil awwal wal akhir. Wanda ya shigo musulunci amma sai ya shigo da munafunci, dan galibi malaman hadisi ya suka fasara wannan hadisin. Abin da yasa suka yi wannan fasara saboda kada hadisin yayi mu'arada, yayi karo da wancan hadisin al-islam ya jubbu ma qablahu, kuma ga duka hadisan sun inganta. Wato musulunci yana ruguza duk abin da mutum ya aikata kafin ya shigo, yana yafewa kenan. Idan mutum ya barna, idan ya shigo musulunci sai a yafe mai. Yasa lokacin da Khalid bin Walid ya shigo musulunci, yana jin ciwon yanda yawa musulmai barna a yaƙin Uhudu lokacin bai musulunta ba. Sai manzo Allah ya gaya mai ce kwantar da hankalinsa, tunda ya shigo musulunci al-islam ya jibin wa qabla. Haka shi ma Ikrama ibn Abu Jahl, shi da ya tahi ma saboda ciwon da yake ji a ransa dan suna tare da Khalid ibn Walid lokacin da suka yi wa musulmai barna a yaƙin Uhudu, sai ya ce shi kuma ya alkawarin duk gurbin da ya barna sai ya maye gurbinta da gyara a cikin addinin musulunci. Yasa da aka gwabza fada, in dai ban manta ba, yaƙin da aka yi da su Musailamatul Kadhdhab ko yaƙin da aka yi gazwatul Yamama ne, ina manta cikin yakokin nan dai akwai lokacin da Khalid yake cewa da Allah Ikrama, yadda kake kutsawa cikin abokan gaba ka rinka dan jawowa baya, ba ma so mu rasa ka. Yace Allah ya sawake. Yace ai yadda nawa musulunci barna sai na maye gurbinsa da gyara. Ina fata an fahimta. Wanda ƙarshe shi ma shahada yayi. To kaga abin da yake nuna mana shine ana so a kwantar mana da hankali cewa duk abin da mutum ya aikata lokacin yana jahiliya ko kuma kafin shigowa musulunci ana yafe mai. Idan ya shigo musulunci shikenan sai dai ya ci gaba da biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa nan hadisin sai manzo Allah ce wa man asaa fil islam ukiza bil awwal wal akhir. Duk wanda ya shigo musulunci ya ringa barna, za a kama shi da laifinsa na farko da wannan na ƙarshe. Shi yasa malamai suka hada hadisan guda biyu cewa kowanne baya karo da dan uwansa, za a iya aiki da kowanne a cikin gurbinsa. Shi ma wannan bana so mai dogon bayani, na san ɗalibai sun san wannan kadiyya din, cewa idan an sami hadisai guda biyu kuma duk sun inganta, ba a da labarin wani hadisin ya shafa wani, duk babu wannan labarin, kuma zai yiwu a haɗa su kowanne a aiki da shi, to kowanne sai a aikinsa a mahallinsa. Idan kuma ya zama an gano cewa ɗaya ya shafe ɗaya, shikenan sai a tafi zuwa ga hadisin da ya shafe ɗan uwansa. Idan kuma an gano ɗaya yayi taksisin hukunci ne, ɗaya yayi ta'amim ko yayi umumi, to sai a tafi zuwa ga wanda yayi taksisi din. Wannan duk shine kawai din da malamai suke da shi, wanda ya karanta mustalahul hadisi ya san waɗannan bayanai din. Allah ya ce wa in ya'udu, in suka dawo, ay yastamiru ala ma hum fihi, suka dawo suna kafirci, to irin abin da ya faru ga waɗancan na farko, annahum idza kadzabu wastamarru ala inadihim anna nu'ajiluhum bil azabi wal uquba.
Waɗanda suka ci gaba da istimrari akan kafircin su, taurin kansu, to za mu gaggauta musu azaba da kuma uquba. Shi yasa Imam Mujahid daga cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud yake cewa faqad madha sunnatul awwalina ay fi Quraish yawm Badrin wa ghayriha min al umam. Wato a ranar Badar an kashe mutum 70, an kama mutum 70. Ya zama kenan wannan ita ma sunna kamar waɗancan na baya ne da aka rusa su. Daga nan sai Allah ya ce mai na'am.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Na'am.
فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu kafirci a doron ƙasa. Alfitna a nan wurin shirka ake nufi. Ku yaƙe su har sai ya zama babu shirka a doron ƙasa, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini ya zama gaba ɗaya na Allah ne. Fa in hau, idan suka hannu, fa inna Allah bima ya'maluna basir, lalle Allah dangane da abin da suke aikatawa wato yana gani. Nan ma malamai sun yi bayani dangane da wannan fitina din. Har ma wata rana, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya kawo ta ruwaya, ya ce wani mutum, anna rajulan ja'ahu faqala ya Aba Abdurrahman. Wani mutum ya zo ya same ya ce, ya baban Abdurrahman, ala tasma'u ma zakara Allah fi kitabihi? Baka ji abin da Allah ya faɗi a cikin littafinsa ba, cikin Suratul Hujurat? Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Fa in bagat.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Fa in fa'at.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
Inna Allah.
إن الله يحب المقسطين.
Wannan bawan Allah din sai jawo wa Abdullahi Ibnu Umar wannan aya, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan wasu sashin mu'minai guda biyu suka gwabza fada da junansu, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu, fa in bagat ihdahuma alal ukra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Idan kuka zo sulhun sai ɗaya ta yi shishigi akan ɗaya. Wannan ana magana ne ga cikin wato rikici na cikin gida. Ku gane addinin Musulunci yana da tsari. Idan musulmai suna faɗa da junansu, wa iyazan billah, dan kaga wannan ai ya zama bala'i ko? Ai ya zama bala'i a ce ƙungiyoyin musulmai sun ɗauki makamai suna yaƙar junansu. Masifa ce da ba ta da daɗin gani, take da hatsari. Ko a ce musulmai bambancin mazhaba isa wannan ya ɗauki makami akan ɗan uwansa, ko bambancin ƙungiya wannan ya ɗauki makami akan ɗan uwansa, ko ɗariƙoƙi da aka shigo da su cikin addini mutane su ɗauki makami, wanda wannan bala'in yana da hatsari. To shi wannan bawan Allah, abinda isa yawa Abdullahi bin Umar wannan tambaya, in baka san tarihi ba, ba za ka gane me yasa ya mai wannan tambaya. Ya mai tambayan ne dangane da rikicin da ya gani ana yi tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Muawiya, Allah ya kara musu yarda. To sai ga gashi har ya kai da gwabza fada. To shine abin ya bashi mamaki, yake cewa baka san da wannan ayar ba? Shi yana so ya kafa mai hujja dan me isa bai shiga fadan ba. Domin duk wanda ya karanta tarihi zai ga Abdullahi bin Umar bai shiga fadan ba. Dan sahaba ya kaska kasu, ku kalli wannan tarihin sosai. Da aka fara fada ko gwabza rikici tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Muawiya, to haka sahabbai suka zama. Wasu suka shiga suka goyi bayan Sayyidina Ali, wasu suna tare da Muawiya. Kun ji ɗaya kenan ko? Kashi na biyu kuma, ko mu ce an samu kashi biyu haka. Kashi na biyu ko na uku, su kuma suka ce a ai su ba su yi alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su kashe mai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk wata aya da za ta ba su goyon baya akan wannan fahimtar nasu, yadda suka nemo ta. Abdullahi bin Umar yana daga cikin masu wannan ra'ayi. Wallahi Sayyidina Ali, saboda adalci irin nasa, da ya zo yana tuntuɓa wasu sahabbai, kun ga abubuwan da yake faruwa dangane da Muawiya, ku zo mu ƙoƙari mu murkushe wannan fitinar, sai mu dora shi akan daidai, mu gaya mai kuskurensa. Ya suka ce gaskiya su ba za su yi tsoma hannunsu a yi wannan rikicin ba. Haka ya ta musu uzuri, ya ce to babu komai, babu komai. Lokacin an mai mubaya shine khalifa. Shi kuma Sayyidina Muawiya yana Siriya a matsayin gwamna, yana gwamna tun lokacin Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Usman ma shine gwamna. To yanzu kuma gashi an kai Sayyidina Usman, yan tawaye sun kashe shi, gashi kuma ya zo yana neman a nemo waɗanda suka kai Sayyidina Usman. Shi kuma Sayyidina Ali ya kafa hujja da cewa baya yiwuwa gwamnati tana sabuwa ta iya binciko waɗanda suka yi barna bayan wanda suka yi barna sun yi naso cikin al'umma. Akwai wanda suka yi ƙarfi, akwai wanda suna rarrabe da jikin waɗannan al'umma sabai ɗin. To ya ce ba zai yiwu a iya nemo su ba sai gwamnatin ta samu tamkin. Ma'anar tamkin, sai ta yi ƙarfi, ta tsaya da kafafunta. Kaga duk mai hankalin ya kalli wannan Zai iya aunawa da rayuwar da muke ciki a yanzu. Idan mutane suka yi laifi, in gwamnati bata tsaya da kafafunta ba, kama su ta hukunta su ai yana mata wahala ai. Amma idan ta tsaya da kafafunta, to za ta iya hukunta duk wanda ya laifi din. To sai na Ali sai ya ba da shawara, ya ce a bari tukunna, idan komai ya zama daidai, to za a rinka bincika su waye suka yi. To wannan din sai ya zama in Allah ya kaddara fitina dai babu yadda za a yi. Magana ce doguwa, ka je ka samu wani littafi wanda Imam Ibn al-Arabi al-Maliki ya rubuta shi, Al-Awasim min al-Qawasim, wanda littafin ya kai kamar shekara 900 da rubuta shi. Ya yi bayani daki-daki dangane da wannan tarihi da abubuwan da suka faru. Kuma akwai Imam al-Khatibi, na ga babban malami ne mai ƙoƙari wanda ya yi sharha da yawa akan wannan littafi din saboda fa'idar da yake cikinsa akan tarihi. To wannan dalilin yasa wannan bawan Allah sai ya tambayi Abdullahi Ibn Umar, dan me yasa baka yi musharaka da rundunar Sayyidina Ali ba ai wannan fadan da kai? Fama yamna uka Allah tuqatila kama zakara Allah fi kitabi. Me yasa baka shiga kai yaki ba kamar yadda Allah ya faɗi a cikin littafinsa? Kaga in baka san tarihin ba za ka ce to me ake nufi da wannan wurin? Abin da yake nufi kenan. Ga amsar da ya bashi. Ka san su sahabbai saboda sun samu karatu ne wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da baraka ba za ka iya musu wayo ba. In dai kai ba sahabi ba ne, duk karatunka ba za ka wa sahabbai wayo ba. Domin su madarar karatun suka samu, annabin yana zaune, suna jin bayani, duk abin da ya rikitar da su wurinsa suke zuwa ya musu bayani. Saboda haka daga nan sai ya ce ya bana aki, ya ce ya dan dan uwana, ya ce uayyaru bi hadhihi al-aya wala uqatilu ahabbu ilayya min an uayyira ko min an uayyara, haka ya kamata ya zama, bil ayati allati yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan aha fajaza'uhu jahannam wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Na'am, wa ghadiba.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما.
Azima dai ko azaban azima, azaban azima.
وأعد له عذابا عظيما.
Ubangiji ta'ala yake bayani, sai shi wannan bawan Allah sai ya kafa mai hujja, ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jaza'uhu jahannamu, sakamakonsa jahannamu, Allah zai sa cikin jahannama. Sai Allah ya ce wa haka ne ko khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa gadiballahu alaihi, Allah zai fushi da shi, wa la'anahu, zai la'ance shi, wa addalahu azaban azima. Ku ji abin da Allah ya tanada, kuma zai tanada mai azaba mai girma. To kaga hujjar da ya kafa mai ko? Nace kun ji hujjar da Abdullahi bin Umar ya kafa mai. Sai ya ce da shi ya bana aki, ya dan dan uwana, uayyaru bi hadhihi aya, a aibata ni akan ayar da ka jawo, a ce dan me isa ban shiga rundunar Sayyidina Ali ba an yi fada da Muawiya, ni a aibata ni akan wannan yafi mun alkhairi. Yace wala uqatil, gara a aibata ni ba zan yi yaƙin ba, ahabbu ilayya, wannan yafi soyuwa gare ni, min an uayyara bil ayati allati yaqul Allahu azza wa jalla, akan a aibata ni akan wannan ayan da Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan. Allah ya sa kun fahimci tawilin Abdullahi bin Umar. Yace gara a aibata ni mutane su rinka yaɗa suna cewa yanzu ba gashi na an yi fada da Sayyidina Ali da Muawiya ka ki shiga ba, ai wannan ku ne ba ku kyauta ba, ai ka san Sayyidina Ali ya fi gaskiya, ai kaza kaza kaza, ai bai fice a faɗa haka ba ko? To ya ce gara aibata ni akan wannan ni ya fi mun sauƙi a wurin Allah maɗaukin sarki fiye da mutane su rinka nuna suna cewa kaga wanda ya kashe mumini muta'ammidan. Allah ya sa an gane wannan. Shi yasa duk wannan rikita rikitan da yake faruwa, in kana da dabara, kana da hikima, in ka ji an ce ana gwabza kazamun faɗa tsakanin musulmai da musulmai, kar ka shiga. Wallahi kar ka shiga. In dai kaga an ɗauki bindigogi ko makamai ana ta gwabza faɗa, gara kai laifin baka shiga ba da kai laifin ka zubar da jini. Domin garin zubar da jini sai ka zubar da jinin mutumin da ya zama bari'un, kubutacce ne, bai kamata ka zubar da jininsa ba. To in ka tsaya gaban Allah ya za ka yi da jininsa? Yasa lokacin da aka samu matsalar Boko Haram, duk wannan matsatsalin sai da malamai suka ba mutanen na shawara, ku yi haƙuri, akwai haɗari, ba za ku zo ku ce wanda ya kaza kaza ba. Suka ɗau zafi dan suna ganin matasa ne. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Aka rinka wa ayin Qur'ani fassara inda ka san fassara irin ta khawarijawa. Maimakon su nemo magabata, duk fatawa da za ta goyi bayan su ko tawili za su mata, su duba cikin littafin Ibnu Taymiyyah su ce ya ce kaza, su duba littafin Ibnu Qayyim su ce ya ce kaza, kitabul cikin littafin kitabul tauhidi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce kaza. Haka aka yi ta samun damuwan nan da fitinar ta kunno kai. Kun ga abin da ya faru, masallaci za a zo a kewaye a yi ta harbin ku, ko ba haka ba ne? Kuma siffofin nan da Allah ya ta bayani, ai manzo Allah ya ta bayani, sai ga suna ta faɗo.
Kana sallah amma mutum ya kwantar da kai, ya sa wuka ya yanka ka, yana kabbara. Me laifinka? Kana zaɓe, kana siyasa. Me laifinka? Kana karatun boko. Me laifinka? Baka goyi bayansa ba. Amma da yake Allah mai adalci ne, da tafiya ta tafiya, abinda aka yi musu faɗa da nasiha, masu rabo daga cikinsu sun bar aƙidar. Haka ne ko ba haka ba? Kuma ko da yaushe aka ka samu mummuna aƙida, in ka ga wani ya shiga, da kyakkyawan zato wani yake shiga. Allah ya sa an fahimci wannan bayanin nawa. Wani tsakaninsa da Allah zai ɗauka gaskiya aka zo da shi, da ya gane sai ga ya janye jikinsa. Don ya janye jikinsa kuma bai kamata mutane su aibata shi ba. Wannan ya faru aƙidu da yawa, za ga mutane in sun shiga aƙida, daga bayan suka gano gaskiya ne su fita. Ina da wani littafi ana kiransa Madarikun Nazar. Malamin ne ya rubutu akan abubuwan da ya faru a Algeria dangane da Islamic Salvation Front, waɗannan 'yan uwa musulmai da suka yi zaɓe. In za ku iya tunawa, zaɓen da aka yi daidai yake da zaɓen da aka yi na Abiola a Najeriya. A 1999 aka yi wannan zaɓen na Abiola? 1992 ne ko 91? A'a, ba 99 ba ne, ina, 1992 ko 91 ne? Eh, 92 ba. A yawanci yara ƙanana ba san wannan zaɓen ba. 1992 ko 91, Abiola dai ya ci zaɓen, haka ne ko ba haka ba? A wannan tsarin sai na jin shugaban ƙasa ko baban gida ne ya cancel ɗin wannan zaɓen. To wannan abin da ya faru, su kuma a can Algeria, bari ka ji abin mamaki, sun zo da zaɓen da aka yi zaɓen, ba zan manta ba, muna secondary school ko muna SS1 ne ina tunanin wannan abu. To amma dai su sun yi zaɓen, da suka yi zaɓen sai suka ci. Wanda suka ci shine waɗanda suke Ikhwanul Muslimina, su Sheikh Abbas Almadani. Bayan sun ci zaɓen, Albani aka yana tuntuɓa sai yake cewa, ni duk da haka ban goyi bayan yadda kuka cakuɗa al'amarin addini da maganar demokarasi ba. Wallahi ba zagin da Albani bai sha ba. Sun zazzagi malamin na malam. Wattaqu firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ka ji tsoron kaifin baki da basira na malami, yana kallo da hasken Allah. Naga wani malamin suna ya inganta wannan hadisi din. Su Sheikh bin Baz ba zagin da ba musu ba. Suka ce tsoron da suke ji kar a samu damuwa. A su ba ruwansu. Haka za ga akwatin zaɓe a nan wurin an rubuta cewa za a ba Alƙur'ani da hadisi. Ai ka kalma ce mai sha'awa a nan wurin sai a sa wannan. Kuma secularism ne, almaniya ne kawai, tsari ne na ba addini kawai, kuma duk ƙasar ta musulmai ne. Wallahi da America ta hango sun ci zaɓen, za su yi tsari irin na addinin musulunci amma ƙarƙashin demokarasi, da ta ziga sojojin ƙasar, a shekara guda in ka ji adadin musulman da aka ce, in a ganka da gemu ma sai dai ka aske gemu, kamar da rikicin Boko Haram. Aka yi ta kashe malaman addini, aka rufe islamiyoyi, aka rusa wuraren markas na wuraren karatu. Sai ga da dama suna cewa ka ashe maganan da su Albani suka kawo gaskiya ne. Shi Albani cewa i ba mu hana ku kawo tsarin musulunci ba, ai duk musulmin kirki shine burinsa. Yace amma mafi muhimmanci ne tasfiyatul qalbi, a gyara aqidar mutane. Amma idan ka dora wa mutane hayaniya da fauda da zanga-zanga da rikici, baka ba su karatu ba, wallahi tallahi in zamu ne tsaye sun gane ka ci amanarsu. Allah ya sa an gane wannan bayanin. Me yasa aqidar sunna take karko? Ina tambayan ku. Saboda ba a gina mu akan hayaniya da zanga-zanga ba, an gina mu akan menene? Karatu da aiki da karatu. Saboda haka in zamu ne tsayi haka mutum zai ga aqidar sunna za ta yin ƙarfi, saboda karatun Qur'ani ake yi, gane tafsirin Qur'ani ake, karatun fiqh ake yi, gane shi ake, sa littafi ake, mutane su samu karatun su fahimce shi. Karatun hadisi ake yi, gane shi ake. Ɗalibai ƙanana yadda suke hadda Alqur'ani haka suke haddar hadisi, yadda ake daura ta Qur'ani haka ake daura na hadisi. To duk wanda ya kawo wata da'awa ya koya wa mutane hawa titi a zanga-zanga, a zagi shugabanni, a zagi wannan, matuƙar ba karatu za a yi ba, ka ba da shekaru za ga kawai yawanci masu ilimi sun zare jikinsu, an bar yara kawai suna hayaniya. Allah ya sa an gane wannan ka'ida din. Saboda haka wajibinmu ne mu yi taka tsantsan. To wannan irin abin bayanin, me yasa nake yin wannan bayanin? Saboda nuna wa ɗalibai cewa kullum abin da zai kai mu ga tsira shi ya kamata mu rinka haƙuri da juriya da manyan malamanmu. Kada malami ya ba da fatawa, kana ƙaramin ɗalibi ka rinka rainawa, kana ganin cewa shi ɗin me kai yanzu kai ne kai karatu. Da abin da ka gani a cikin littafi kawai sai ka yi waje da shi. Da abin da ka gani a cikin littafi sai ka yi waje da shi. Baka mumarasa, baka tuntuɓa wanda ya fi ka shekaru, baka tuntuɓa wanda ya ƙware ya yi nisa wajen sanin wannan kawai ɗin, ya ake sarrafa waɗannan kalmomi da makamantansu. To wannan daga cikin abubuwan da ya faru, shi sa wannan sahabi ya kafa mai hujja, ya ce to kaji kaji, ya har ya kawo zuwa ƙarshe. Kala sai ya ce fa inna Allah ta'ala ya ƙulu, sai kuma ya ƙara kafa mai hujja ya ce Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun, ku yaƙe su sai ya zama babu fitina. Qala Ibnu Umar, an gane ko?
Wannan mutumin sai ya ce, to ai an ce ku yaƙe su. Ka ji inda ko mutumin ya ƙara bullowa ko? An kawo mai aya ina ya kamata ya haƙura, shi ma sai kinkimo wata ayar. Wannan ayar da muka karanta yanzu, ya ce to ai an ce kuma a yaƙe su, ai fitina ne, to a yaƙi su Mu'awiya tunda fitina ne, a murƙushe su. Ai kaga zaka tunanin sahabin nan zai shiru, ina, ai ba za ka iya kada sahabi ba. Shine sai sahabin ya ce kada fa'alna ala ahadi rasulullah, wannan fitina kake magana mun yaƙin a lokacin manzo Allah, kai ne ba gane ma'anar fitina ba, shirka annabi yake nufi, ai shirka Allah yake nufi. Mu mun yi fada da shirka a lokacin, amma ba wannan fada ake nufi ba. Idh kana al-islamu qalilan, ya ce in kai baka sani ba, lokacin musulunci yana kaɗan. Wa kana rajulu yuftanu fi dinihi, za a ga mutum an fitine shi a cikin addinin sa, imma an yaqtuluhu, ko su kashe shi, wa imma an yusiqu, ko su daure shi, hatta kasura islam, har musulunci yayi ƙarfi, falan takun fitnatun, ya zama babu wannan fitina din. Falan mara annahu la yuwafiquhu fi ma yurid, da wannan mutumi ya gano kai wannan munazara fa ba za ta yiwu ba. Kun ji yadda ake munazara, ba zagi ba cin mutunci. Da Allah kun gane karatun nan kuwa? A ina tambaya, an gane karatun nan kuwa? Ai munazara ce ko ba munazara ba ne? To haka ake munazara, ba a son zagi. Akwai wasu cikin Ahlus sunna suna yin munazara, amma ba haka ake munazara ba. A zagin mutum ana munazara. In kana zagin sa zai gane fada kuke kawai. Kuma ba a zagin malamin sa. Kawai zan zauna a nan ne kamar da malam Bala ya zauna a nan wurin, za a yi ka'idoji. Misali nan, misali sai yanzu misali zan baku, sai in ce ni a fahimta na Abubakar da Umar da Usmanu da Ali kalifofin manzan Allah ne. An ji bayan da na ce ko? Sai in ce haka aƙida ta take. Sai wani ya taso ya ce shi bai yarda da Abubakar da Umar da Usman a matsayin kalifofi ba, shi a wurinsa Imamu Aliyu da Imamu Hassan da Imamu Hussein da Imamu Aliyu Zainal Abidin da Imamu Muhammad al-Baqir da Jafaru Sadiq da Musa al-Kazim, kamar da imamiya suke faɗi. To sai ya ce yana so yin munazara da ni. Kaga wannan mai sauƙi ne, in na shirya dan mara in kare wannan abun zan iya cewa bismillah. Kaga ba faɗa ba zagi, ba zagin malamai na, ba zagin nashi malaman. Sai dai a sa lokaci kawai, in haska za a ce to za a haska, ni da kai zami, babu kowa a ciki, wani ba zai samu baki ba, kai ma wani ba zai sama baki ba. Za ka yi minti 10 kana bayani, zan yi minti 10 ina bayani. Ba haka ake munazara ba? Sai ka kafa hujja, ka ce ga hujjojinka, in na gama jinka, sauran mutane sun gama jinka, sai in ce to ni ma ga hujjojina, zan ma tambaya a hujjojinka, kai ma ka mun tambaya a hujjojina. Sai kuma raguwa al'umma sai su zama mene? Alƙalai. Haka ake munazara. Amma ba wai a zo muna ana munazara kana zagin malamin mutum, shi ma yana zagin naka. A gaskiya wannan fada za a yi, ba munazara ba ne wannan. Kaga wannan bawan Allah ya zo ya yi munazara da Abdullahi bin Umar, amma kun ji abin da Abdullahi bin Umar ya ce da ya gaya mai. Shine sai malam yake cewa falamma ra'a annahu la yuwafiquhu fi ma yurid, da ya ga ba zai muwafaka da shi akan abin da yake nufi ba, kala ya ce fa ma qauluka fi aliyin. Kai, wato wannan bawan Allah sai haƙuri ba. Sai ya ce to na ji, a bar wancan magana, me ra'ayinka akan Sayyidina Ali? A duk fa sahabbai ne waɗannan fa guda biyu. Shi wancan din ne dai tarihi bai nuna cewa shi sahabi ba ne, da alama ko ba sahabin ba ne. Sai ce da shi me ra'ayinka akan Sayyidina Ali wa Usman da Sayyidina Usman? Kala sai ya ce Ibnu Umar, sai Ibnu Umar ya ce ma qauli fi Ali wa Usman, ya ce magana ta akan Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, amma Usmanu, shi Sayyidina Usman, fa kana Allah qad afa anhu, Allah ya riga ya yafe mai. Wa karitum an ya afu Allahu anhu, ku kuma kuna kyamar a ce Allah ya yafe mai. Kaji tun a wancan zamanin Allah ya yafe mai, ku kuma ba kwa so a ce Allah ya yafe mai. Wa amma Aliyu fa Ibnu amma rasulullah, shi ko Sayyidina Ali dan baffan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa khanatuhu, kuma sirikinsa ne. Wannan alkunya ake da nan wurin. Asalin gwari gwarin fasarar wannan wurin wa khanatuhu, abin da ake nufi shine kowa ya san kalmar kaciya ai da Hausa, amma ba a fassarawa direct translation, sai dai a bata interphorical interpretation, sai dai a bata majazi a ce ai sirikin manzo Allah ne. Kaga shikenan magana ta kare kenan. Wa ashara bi yadi, sai nuna hannunsa ya ce wa hadhihi ibnatuhu aw bintuhu haythu tarawna, sai ya ce ai kun ga nan gidan nan ne inda yar manzan Allah take, kuma kun san dai matsayinta a wurin Sayyidina Ali, matar Sayyidina Ali ne. Ya ba su amsa ko bai ba su amsa ba? Kaga diya yabe su. To haka ake munazara. Ranar da Kawarijawa suka balle suka ce za su suka kama kafirta Sayyidina Ali, suna ta kafirta shi, gashi suna ibada kuma musulmai ne. Wallahi bari ka ji abin mamaki, da abin ya yawa sai wasu suka shawarci Sayyidina Ali suka ce ya Imam Aliyu, ya za a yi da waɗannan mutanen masu kafirta ka? Yace ai su ma kafirai ne. Ya ce a ba kafirai ba ne. To yanzu ya za a yi da su? Sai ya aika musu Abdullahi bin Abbas. Ku saurari wannan bayanin, yana da fa'ida sosan gaske.
Sai aika musu Abdullahi bin Abbas, sai ce matan qimuna fi aliyin, haka ya zai ga musu. Gashi matashi fa, kun san ne wanda manzo Allah ya mai addu'a ya ce Allah ka fahimtar da shi addini, ka bashi ilimin fasara alqur'ani mai girma. Ya je ɗaya cikin kawarija wannan gasu na lokacin sun yi sallar dare, sun taso nan ɗinsu ga alama na ibada sun taru. Sai ya ce na zo wurinku ne, me kuke kallo akan Sayyidina Ali kuke kafurta shi? Da wasu kuma mabiyan Sayyidina Ali ne suka balle. Wallahi mutane suka yi ƙarfin hali suka ce abin da yasa muke cewa kaza kaza akan Sayyidina Ali shine babban dalilin mu shine dan me isa ya yaƙi sayyidina a ya yaƙi Muawiya, da ya yaƙi Muawiya ya ƙi karɓar ganima, ya ƙi iban ganima. Me yasa ya haka? Me yasa kuma yadda aka yi sulhu ya cire kansa daga amirul muminina? In dai shi ba amirul muminina ba ne, sai dai ya zama shi amirul kuffar ne, wa iyazan billah. Bai yi fushi ba Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas yana jin su. Sai ce bayan wannan kuma akwai matsala. Sai suka ce matsala ta gaba kuma shine dan me isa ya san inil hukumi illa lillah, suka ɗauko aya suka fassara ta ba a gurbinta ba. Ai hukunci duka na Allah ne, amma me yasa ya yarda aka kira rijal mazaje daga ɓangaren sa da mazaje daga ɓangaren Muawiya sai suka yi hukunci maimakon a maida hukuncin zuwa ga Allah? Sai ya ce wannan shine damuwa, suka ce wannan shine damuwa. Shine sai ya ce musu to idan na ba ku amsa da Alkur'ani da abin da ya tabbata tabbas, in ku ba ku sani ba, sahabban da suke raye tsofaffin cikinsu da matasan matasan da suna nan aka yi sun san haka ya faru, za ku yarda? Suka ce wallahi za mu yarda in dai hujja ya kawo mana, amma ba ma suka kawo mana ra'ayin kowaye cikin sahabbai. Kun san ai kaga tawaye ya kai tawaye kenan. Shine sai ya ce da su to ina hada ku da Allah, tsakaninku da Allah kun yarda a cikin suratul hujurat Allah ya ce wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu, wannan ayan ba sai ka jawo ba, da mun jawo ta ko? Kun yarda da wannan ayan? Suka ce mun yarda. Sai ya ce meye ma'anarta? Kai malam kun ji masu ilimi fa. Ya ce meye ma'anarta? Allah ya ce idan mumine guda biyu, ba ma kira su musulmai ba, ce ai mumine ga kuma yaƙi suke da junansu, duk masu sallah ne, amma Allah bai ce musu kafirai ba. Da Allah ya ce idan an samu musulmai biyu suna faɗa da junansu, ku yi sulhu tsakaninsu, idan ɗaya ta yi zalunci ku yi ƙoƙarin murƙushe ɗayan, sai ta dawo ta bi Allah, idan ta bi Allah ku yi adalci tsakaninsu da kyautatawa, Allah yana son masu adalci. Sai ya ce a wannan ayar Allah ya ambaci ganima. Kun ji bayaninsa? Ya ce a wannan ayar Allah ya ce a karɓi ganima a wurin ɓangaren musulman. Ya suka ce a'a Allah bai faɗi ba. Ce to yanzu kun gamsu? Suka ce eh gaskiya mun gamsu da wannan bayanin naka, mun gamsu da wannan ɓangaren. Sai ya ce kun gamsu da wannan? Suka ce mun gamsu. Kun yarda Sayyidina Ali bai yi kuskure ba da iyaki ɓangaren Sayyidina Muawiya amma bai karɓe ibi ganima ba? Ya fi ku sanin alƙur'ani, ya san ba inda aka ce ibi ganima, faɗa ne tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, Allah ne ya jarabci al'ummar kawai. Suka ce amma kai kana da basira. Ya ce ina gaya muku gaskiya ne da Allah ya faɗi. Sai suka ce to mun ji mun warkar da mu, amma har yanzu ba mu gama gamsuwa da ragowar matsatsalin ba. Dan me isa in haka ya faru? Yau sai kara musu yake cewa ai kun san an samu rikici tsakanin ɓangaren Nana Aisha Allah ya kara mata yarda da ɓangaren Sayyidina Ali, kuma har an gwabza faɗa. Kun san Sayyidina Ali ya nasara akan rundunar ta? Suka ce eh haka ne. Sai ya ce wallahi bari muku wata tambaya, ku za ku ba da amsa. Lokacin da ya yi nasara akan rundunar nan, idan ya riƙe matar manzan Allah ta zama fursunan yaƙi a hannunsa, ya dace? Sai suka shiru. Ya ce in kun ce ya dace kun zama kafirai, in kun ce kuma bai dace ba kuma kun ƙaryata kanku. Suka ce to ya kake so mu yi kenan? Sai ya ce to ai Allah ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatu. Ashe ba a ɗaukar uwa ta zama ganimar yaƙi. Ko kuna nufin amaryar manzala ta zama ganima yaƙi? Suka ce kai wannan maganar naka gaskiya ne. Suka ce to yanzu mai isa kuma Allah ya ce inal hukumu illa lillah, amma shi sai na Ali kuma ya je ya sa wasu rijal suka yi hukunci. Sai ya ce to shikenan bari in tambaye ku tsakaninku da Allah da zomo, kai bawa Allah kenan, ya ce da zomo da ɗan adam kuma mumini wanne ya fi daraja a wurin Allah? Suka ce ya za ka mana wannan tambayar? Mumini ya fi daraja a wurin Allah. Sai ya ce kun yarda? Sai ya ja musu nassin Qur'ani, Allah ya ce idan mutum ya kashe dabba ko kwatankwacin zomo ne a wajen aikin haji, to a nemi wato masu hukunci zama su ma hukam ɗin ne masu hukunci daga cikinku, Su zartar da hukunci. Allah ya ba da zaɓi a cikin ku, ku tsamo malamai su yi kiyasi su ce yanzu wannan zoman ya kai kaza. Allah ya ba da dama idan sun faɗi wannan a biya wannan kuɗin. Ya ce yanzu idan har Allah zai ce a nemo mutane su yi tahkim akan jinin zomo, menene aibu dan Sayyidina Ali ya sa an yi tahkim akan jinin mu'minai? Suka ce wai ya kake zaƙulo waɗannan ayoyin kake wannan bayanin ne haka? Sai suka ce da shi to shikenan mun gamsu da wannan. To amma yanzu dan me isa wai sun ɗauka za su kada shi a nan, dan me isa ya cire kansa daga amirul mu'minina? In dai ba amirul mu'minina ba ne to amirul kufar ne, wai ya zambillah. Sai ya ce to a cikin ku in wasun ku ba sa nan kun samu labari na gaskiya babu ƙarya, kun yadda manzo Allah ya yi sulhun Hudaybiya, ya yi sulhu tsakanin shi da kafirai? Sai suka ce eh mun samu labari. Ya ce to bari in gaya muku asalin yadda aka yi sulhun dan mu mun san yadda aka yi sulhun. Ya ce daga cikin wakilan Qurayshawa akwai Amr bin Suhail bin Amr in ban manta, ko Amr bin Suhail sunan da mai kama da haka. Ya ce shine wakilinsu, ni kuma ni ne saka, ya ce Sayyidina Ali shine sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fara rubuta sulhu, bari ku ji abin da yake cikin sulhu. Sai Sayyidina Ali ya rubuta cewa Bismillahir rahmanir rahim. Wannan agreement za a yi tsakanin su da tsakanin musulmai da Qurayshawa kafirai. Da aka rubuta bismillah sai shi Suhail sai ya ce a'a, ai san bai yadda ba a sulhun nan a cire bismillah a rubuta bi ismika Allahumma. Sai manzo Allah ya ce Sayyidina Ali cire bismillah din ka rubuta bi ismika Allahumma. Sayyidina Ali ransa a ɓace dai haka yayi biyayya dai ya canza ya rubuta wancan. Sai ya ce mu da mun san bismillahi, ai suka ce mu Ar-Rahman muka sani, saboda haka sai da sa bi ismika Allahumma, sai aka rubuta wannan. Sai ya ce wannan shine sulhun da aka yi da Muhammadu Rasulullahi. Sai Suhail ya ce a cire Rasulullahi sai dai ka sa Muhammad ibn Abdullahi. Sai na Ali ya ce a ni kuma nan ba zan goge Rasulullahi ba akan wannan kafirin, kagare ya fara ɓaci, in goge Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce sai na Ali nuna min inda Rasulullahi yake. Sai ce ga inda na rubuta Rasulullahi. Sai ya ce ai Allah ya sani Rasulullahi ne ko. Sai manzo Allah ya goge Rasulullahi a wurin. Kai jama'a ku saurari wannan matsalar fa sosai ba, tana sa ɗalibi duk zafin kansa ya rinka gane ba a fassara addini dan ka iya larabci kawai, dole ka bi yadda magabata suka fassara addinin musulunci. Kawai shikenan da ya gaya musu haka shikenan sai ya ce a lokacin manzo Allah sai ya ce a rubuta haka, ana rubuta haka sulhun aka watse. Ya kawo ce abubuwa da yawa sun fara a sulhu, in musulmi ya gudo suka ce a ba su za a ba su, in an yi kaza duk an yi wannan, amma wannan gurin shine yafi damun. Sai Abdullahi bin Abbas ya gaya musu, sai ya ce to bari muku tambaya, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya cire Rasulullahi, kuma Allah ya san hi Rasulullahi ne dan ya sulhu da kafirai, ba wani musulmi da yake ganin wannan abin ba daidai ba ne. Da Sayyidina Ali da ya cire Amirul Mu'minin dan ya sulhu da dan ƴan uwansa musulmai, wanne ne hankali zai fi saurin tunani a kansa? Sai suka ce kawai mun gamsu aqidan nan mun batta. Mutum 4,000 suka bar aqidar. Shine abin da malamai da yawa suka ce ko matsalar Boko Haram da gogaggun malamai aka ci gaba da samu kamar yadda Malam Aliyu Isa Pantami yayi da Malam Idris na Bauchi da su Sheikh Jafar, da an samu wasu malamai bayan su sun ƙara dage akan al'amarin, abin ba zai muni haka ba, saboda matsala ce ta aƙida. Bayanin tattauna ne ba matsalar ɗaukar makami ba ne. Idan mutum yana kan wata aƙida in ta gurɓata, in ka ɗauki makami in ya mutu gani yake mutuwar da ima shahada yi. Ba gani mutanen da ana harbin su suna yama hadi, amma gani suke su shahada suka yi. Amma da matsala ce ka ba mutum karatu ya gano kuskure yake yi, cikin sauƙi ba sai an harbe shi ba. Allah ya sa an gano wannan ka'ida. To karatun namu yau a nan zai tsaya saboda matsaloli ne da ya kamata dama a tattauna waɗannan abubuwa da abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada.
Sakatare.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقران الكريم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل واطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.